So da Zargi kashi na bakwai kuma kashi na ƙarshe. A haka dai har Jumaima ta fito daga wanka, aka ci gaba da hiran yaushe gamo da ita, sai ka ce babu komai a datan. Bayan minti 15 da fitowarta muka ji sallamar Abba ya dawo. Duk muka juya muna kallon ƙofar falo. Duk da dai mun san muryar mai sallamar ɗin, da gudu Ishirar ta je ta rungume abbanta. Abba, Abba oyoyo oyoyo, Abba oyoyo, Abba oyoyo. Ishirar ɗin, Abba ya hanya? Ai kuna isowa ummanki ta faɗa mini, ina ta shirin zuwa kenan fa, sai gashi kuwa muka haɗu da wani emergency meeting. Yana faɗan haka daidai lokacin da ya ƙarisa wajen zamansa a kujeransa ya zauna, ita kuwa a ƙasa ta zauna wurin ƙafarsa. Ya Jami da Jumaima da Sadiya duk kusan a tare suka gaida Abba. Barka da dawowa Abba. Sannan ya ce, yauwa, ya kuke? Jumaima, ya shari'ar taku ta yau? Da fatan dai an yi nasara. Ya Jumaima ta ce, insha Allahu Abba, ai muna kan nasara insha Allah, addu'ar ku kaɗai muke fata. To shikenan, muna kan muke addu'a, Allah ya bada nasara. Amin Abba, an ɗaga ma sai wata na gaba, Allah ya kai mu. A daidai lokacin da Momi ta fito daga ɗaki ta zauna a kujeran da Abba yake a ɓangaren hannunsa, in kasancewar ni a gefen dama nake yasa ta zauna a na hagu. Na take ce, Alhaji barka da zuwa. Yauwa Hajiya, ya gida? Alhamdulillah. Abba ya kalli ya Jami ya ce, Jamila, ya makaranta? Lafiya kalau Abba. To masha Allah. Sadiya, ya gida, ya lamarin? Da fatan dai kina gane aiki sosai ma Abba. Ce to masha Allah, da fatan babu wata matsala ko? Yayi magana tare da kallon mu duka, muka ce babu komai Abba. Nan muka je waje, muka je mu je kai wanka, na san ka gaji, sai ka zo ka ci abinci, cewar Momi, kasancewar ita ke da girki. Gaskiya kam na gaji. Ya faɗi haka haɗi da miƙewa. Momi ta bi bayan shi sannan ta ce, ya meeting ɗin? Da fatan dai babu wata matsala. Babu wata matsala, kayan da aka kawo ne muke son a yi aiki a kansa. To alhamdulillah. A falo kuwa Ishirat sai ta miƙe ta ce, bara na je na duba na zamu, na san in har ya tashi sai ya yi rigima. Jami suka ce to shikenan. Sadiya ta bi bayanta. Suna shiga kuwa wannan ɓangare suka tarar da umminta a ɗaki ta fito da Nazamu daga toilet, da alama wanka ta mai. A'a, har kun shigo? Dama yanzu nake son na je na ɗauko mai wani riga. Sadiya ta karɓe shi ta canza mai kaya. Ishirar ta zauna bakin gado tana kallon umminta. Ummi, wai me ya faru ne? Na ga kowa ya canza a gidan nan. I'm so happy wallahi. Magana ta yi da murmushi cike da jin daɗi. Lokacin sallah yayi, mu yi sallah tukunna ko hajiyan surutu? Kai ummi na, wani surutu kuma? Kin ga yadda suke min kamar za su haɗiye ni. Murmushi ummi ta yi ta koma ta ladin sallah, alwalan sallar la'asar. Ita kuwa Ishirat ɗakin su ta je domin samun labari gun Sadiya, don ita ba sallah za ta yi ba. A ɓangaren su Jamilu kuwa shirye-shiryen biki kawai ake yi. Jamilu sai ruwan kuɗi yake, akwatin ta takwas, duk dai abin da ya kamata ya siya ya siya. Rabi ansa ma ya mata, mota ma ya canza mata, a cewarsa ta cancanci fiye da haka. Yau Malam Mati, wato mahaifin Asiya, ya dawo gida domin yau iyayen Jamilu za su zo nema wa ɗansu auren Asiya. Ba a wani zama bayani ba, kawai aka yanke shawaran wata 2. Jamilu inda ya samu labari sai ya ji babu daɗi, don shi bai ƙi a sa sati 2 ba ko sati mai zuwa. Asiya ne ta tausashe shi da nuna mai ai wata 2 kamar yau ne a wajen Allah. Su Momi kuwa sun haɗu ne da iftila'i a rayuwarsu a can gida kenan. A ɗan abin da ya kasance musu a plazan da take ci take da shi ne wuta ya kama ya ƙone. Nasiru kuma maciji ne kai. Nasiru kuma ya je sayayya ta ba shi kuɗi, ‘yan fashi suka kama shi suka ƙwace kuɗin baki ɗaya suka mai duka har da motansa. Ni kuwa ba a banki da ke ba a banki take tura ba. Kaji ai, to Allah ya shirya. Abu dai babu wanda ya isa ya canza. Ishirar ta ce haka ne kan fa. Sadiya ta ci gaba da cewa kwana 2 kuwa Abba ya bata wasu kuɗi. Bayan ta ce mai za ta je Dubai ta yi sayayya. Ta sake haɗuwa da wata ƙawarta Hajiya Lubuna, wacce ta zo ta mata wayo ta gudu da kuɗaɗen da Abba ya bata da duk tarkacenta. Ke dai in faɗa miki, Abba ne ya biya kuɗi sannan ya saya mata tiket ta dawo. Tana dawowa ko zama bata yi ba aka mata waya cewar Jami'a Jamila aka abin nan nata. Aka ce idan har ita ce mahaifiyar mai wannan waya To maza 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 ta zo Yola, wato Adamawa State, sun yi hatsari. A rikice Momi ta fara kuka kamar yarinya, ta yarda waya a ƙasa. Da ƙyar da ƙyar Abba suka samu ta yi shiru, sannan aka faɗa ta faɗa musu abin da ya faru, abin da aka faɗa mata a waya. A gurguje Abba suka je suka gama, lokacin baya wani kula da su ya zame don halinta. Bayan an dawo da ita, idan kika ganta ta zamo abin tausayi. Abba duk halin nan nashi kuwa sai da ya ji tausayinta ba kaɗan ba, bai san kowa a Yola ba, wato Adamawa State, to me ya kai Jamila Yola? Haka dai aka kai ta asibiti, sati 2 ta yi kafin a sallame ta. Sadiya ta ci gaba da cewa ya Jumaima kuwa kwana 2 da dawowar ya Jamila, ‘'yan fashi suka tare ta, suka mata dukan tsiya, suka ƙwace motanta da komai nata. Bayan an yi bincike aka gane ashe wasu ne da aka yi musu shari'a, ta kasance lauya, da aka yi shari'a a kotu ba su yi nasara ba, ita ce ta yi nasara, shine suka mata wannan shegen duka, waɗannan mutanen suka saka su. Ishirat kuwa hawaye take saboda tausayi. Ya Jamila kuwa ta yi nadama sosai, domin dama a yawon da take zuwa ne ta haɗu da ƙawarta Fadila, dama Fadila ne a Yola take, shi ya sa ma ta yi da na sanin saninta a rayuwa, ta yi nadama. Sadiya ta ci gaba da bata labari, tunda ya Jamila ta warke cikin neman yafiya take har ma da Abba da su Momi. A haka ta kasance, inda ta zo har ɗakin nan ta nemi gafaran Ummi ma. Ishirat kuwa kukanta har da shishsheƙa fa, ta ce ni fa in kuka zaki ba zan ƙara baki labarin ba. In sista, tausayi ne kawai yake damuna. Sadiya ta nisa ta ce yanzu duk safiya sai sun zo sun gaishe da Ummi. Momi kuwa har nan take zuwa su hira da Ummi, babu laifi Ummi ma takan shiga wajenta. Sadiya ta ce bayan wata ɗaya da warkewar ya Jamila ta shiga Islamiyya, babu maganar aure, ta ce duk samarin ma sun gudu. Abba ya ce zai haɗa ta da wani amma ya fasa, Allah ya kawo mata nagari. Kwana 2 kuwa Momi ta tashi da zazzaɓi, ciwo kamar wasa, ta kwanta jinya, ba ta iya aikata komai sai an mata. Aka kai ta asibiti har an gaji, an dawo aka yi mata na gargajiya da rubutu. Ummi ne ta ci gaba da jinyarta. Wasa-wasa Momi sai da ta yi wata 6 a kwance kafin Allah ya bata lafiya. Tunda ta warke shi kenan suka zamo ɗaya, suka zamo salihai. Allah sarki, rayuwa kenan, cewar Ishrat. Shine duk babu wanda ya taɓa faɗa mini ko a waya. Ai da na zo na duba su. In kika zo lafiya zaki ba su? Kai Sister Sadi, amma dai ai zan jajanta musu. To ai yanzu ya wuce shikenan. Abba ya ji daɗi da tsarabar da Ishrat ta kawo mishi, don Ishbak ma ya dawo, Abba ya masa godiya. Su Momi ma sun ji daɗi da nasu tsarabar, sun yi godiya. Suka je gidan su Ishbak, su ma suka kwana 2. Murna kam dai ba kaɗan ba a wurin Ishbak, sai nan nan take da Ishrat, domin kuwa ta fahimci Ishrat ba ita kaɗai ba ne. Daɗin Ishbak ma haka, sai yawo yake da na zamo a ƙafan shi, babu wani abu ya ƙi barin shi. A haka dai suka gama hutunsu, suka tattara suka koma. A can ɗaya ɓangaren kuwa yau dai ake ɗaurin auren Jamilu da Asiya. Rayuwa kenan. Muna nan a cikin littafinmu mai taken So da Zargi, kashi na ƙarshe, wato kashi na 7, wadda ya samu rubutowa daga Maryam Aliyu Ahmed. A inda ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa wannan takaitaccen labari an kawo shi ne saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa da dai sauransu, wanda game da yanayin abokan zama ko in ce zama na ma'aurata. Haƙiƙa matasa a halin yanzu da dama suna fuskantar wannan matsala. Tabbas so da zargi. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, ƙarshen tiƙa-tiƙi kuma aka ce tik. Yau dai ya kama 25 ga watan 12, 2017. Dubbannan al'umma 'yan nesa da na kusa, masoya da abokan arziki, 'yan uwa da abokan arziki duka suka shaida ɗaurin auren Jamilu da Asiya a bisa sunna kan sadaki ₦50,000. Masha Allah. Bayan ɗaura aure abokanan ango sun yi rawar gani, domin kuwa Auwal sai da ya shirya musu fati ba kaɗan ba.
Yayin da Ishfaq ya haɗa dinner. Alhamdulillah, Rabi'a ta yi sanyi sosai fiye da yadda ma take. Ta samu sauƙi kuma. Allah sarki, rayuwa fa kenan. In ma bata yi hakan ba, to ya za ta yi da abin da Allah ya tsara? Bayan watanni kaɗan, misalin ƙarfe 6:20, Ishirat ke aiki a kicin na hangota. Sauri-sauri take, kasancewar yau Juma'a, na Jamu zai je school, kuma ita da Ishfaq za su tafi ofis, gashi kuma sun kusa makara. Tana gamawa kuwa, bayan ta shirya wa Najamu komai nashi da duk abin da ya kamata, ta shirya musu nasu na breakfast ɗinsu duka. Bayan ta gama abin da za ta yi ne duka, take jin tashin zuciya kaɗan-kaɗan, inda har ta zo kawai za ta zuba man tafarnuwa, sai ta ji yawun bakinta ya ɗauke. A take ta ji amai, nan da nan ta yi hanyar fita daga kicin ɗin domin ta je toilet. A falo aman nan ya zo mata, ya riga da ya zo, kawai ta juye shi a wurin ɗin kuwa, sai da ta ji amai ba kaɗan ba. Ta sha yunwa domin babu komai a cikinta. Da ƙyar ta samu ya sake ta. Tana wanke wurin ɗin kuwa sai ga Ishfaq ya shigo. "My dear, me aka dafa mana ne?" Ya yi magana tare da buɗe tukunyan. Limshe ido ya ce, "Gaskiya kuwa dama yunwa nake ji. Je ki yi wanka ki shirya ki zo." A lokacin ya kai idonsa gunta ya ce, "A'a, ya aka yi lafiya na ganki haka?" "Amai ne wallahi." A rikice ce, "Subhanallah, amai kuma garin yaya?" Ashirar ta ce, "Wallahi ina ƙoƙarin ƙarisawa ne amai ya zo mini." "Allah sarki, sorry ko." Ya riƙe hannunta suka wuce ɗaki, ya taimaka mata ta yi wanka, duk jikinta babu ƙarfi, ta saka kaya ta kwanta. Ya je ya gama komai, ya yi mana zama wanka, ya shirya shi, ba shi breakfast. Tana kwance ya shigo ɗaki ɗauke da tire a hannunsa, ya same ta tana rufe da blanket. Ya zauna tare da buɗe ta a hankali, ya kai hannunsa goshinta, yana tana bacci kuma baya so ya tashe ta. Jikin babu zafi sosai, amma dai kawai ta gaji. Buɗe ido ta yi a hankali, murmushi Ishfaq ya mata, ta maida masa da murmushi. Ya ce mata, "Ya jikin naki?" "Da sauƙi, sai dai jikina ya yi weak. I don't think yau zan iya zuwa office gaskiya." "Shaf, ai yau babu office dukanmu, bara na kai na zama school na dawo," cewar Ishfaq. Ishirat ta ce, "Ka je office kawai, nema idan na ji sauƙi zan je ai." Ya ce, "Haba, ina sauƙi yanzu bayan baby na na neman wajen zama?" Ta ce, "Ban gane ba." "Ke ba za ki gane ba ko? Tunda ba ki gane ba, zan ganar da ke." Gyaɗa kai ta yi cikin buƙatar ƙarin bayani. "To shikenan, baby na kika ɗauka." Kunya ta ji domin a halin yanzu ta fahimci abin da yake nufi. Rufe fuska ta yi cike da jin daɗi. Shi ko ya tashi ya ce, "Bara in kai na jamu school na dawo. Please try and eat something, please, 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 please. Ga tea, ga biskit, ga biredi, ga mo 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 mo, duk wanda ya miki kici." "A'a, ni kuskus kawai nake buƙata, shi zan ci." Ta yi magana inda ta tashi daga cikin blanket ɗin. Ce, "To bara na je na dawo na yi miki. Na san na zamu na can wajen baba mai gadi yana ta mai surutu." "Ok, thanks. Please kai sauri don Allah, na san kai ma ba kai breakfast ba." Gidan Jamilu a halin yanzu, alhamdulillah, babu wata matsala ko kaɗan tsakanin matan shi. Asi yana ba wa Rabi'a girmanta daidai gwargwado, yayin da ita ma Rabi'a tana kiyayewa. In kafarta a halin yanzu da sauƙi, ta ɗan fara takawa kaɗan kaɗan, amma dai ba sosai ba saboda har yanzu yana ciwo. Jamilu shi ma yana kiyayewa da ƙoƙarin yin adalci tsakaninsu. Da yake result ɗin Asiya ya yi kyau, Jamilu bai sha wahalar sama mata aiki ba. Ta samu aiki a wani ministry. Lokacin da mahaifiyar Rabi'a ta ji wannan maganar auren nan da Jamilu zai yi, ta ji wa Rabi'a haushi. Da ta ji cewar Rabi'a ta amince da kanta, ba yadda bata yi ba, inda ta hure wa Rabi'a kunne akan kar ta yadda, amma sam Rabi'a ta ƙi biye mata. Kwatsam bayan wata ɗaya da biki, mahaifin Rabi'a ya ce ga garin ku nan, Allah ya mai rasuwa. Rabi'a ta yi kuka ba kaɗan ba, duk ta zamo abar tausayi, inda ta zamo full mumina ba kaɗan ba, ba ruwanta da damuwa. Tsakaninta da Asiya kamar ya da ƙanwa. Mahaifiyar Rabi'a ita ma yanzu ta yi saduda.
Sai nasiha take musu akan su haɗa kansu ita da Asiya. A halin yanzu Jamilu hankalin shi a kwance yake, sai rayuwarsa yake yi, dukiya na ta ƙara haɓaka, yana ta kula da gidansa, yana samun tarairaya a wajen matan shi. Da ƙyar Auwal ya haɗu da wata wai Fa'iza, ƙawar Asiya ce tun lokacin bikin su Jamilu. Yanzu sun sasanta kansu akan wata 2 mai zuwa za a yi biki. Bayan wata 3, Ishfaq na hango ta tare da Ishrat sun fito daga asibiti. Tana nan kuwa ta je awo ne, kasancewar duk zuwanta tare suke zuwa. Suka yi kicibis da Jamilu tare da Asiya a mota, su ma za su shiga asibiti. Bayan sun gaisa ne Jamilu ke cewa Ishfaq, ai sun zo scanning ne. Ishfaq ya ce, amma dai baka da kirki, shine baka taɓa faɗa mini mun samu ƙaruwa ba. Ya ce, ai na ga kai ɗin ma baka faɗa min naka ba, kai da gashi nan daga gani ma ya kai wata 7. Ishfaq ya ce, ba na son iskanci, wato kallon matata kake. In tsaki kawai Ishfaq ya yi dariya tare da cewar, ba na son iya yi fa. Ya yi dariya sannan ya ce, to ni ɗin ko ni mai mata biyu ne za a faɗa min wani magana? Ya ce, kaga dalla malam, wuce ka ba mu wuri, dan na san yanzu ta fara jin yunwa ma. Dariya abin ya bawa Jamilu, sannan shi ma ya ja matarsa tare da faɗin, ni ma matata ba ta son tsayuwa da yawa. A kwana a tashi yau ake bikin Auwal da Fa'iza, inda sosai da sosai Ishfaq da su sauran abokansu sun nuna mai amintaka, ko kuma in ce su suka masa ma auren, domin daga kan sadaki, akwati, gyaran gida zuwa duk wani abin da za a yi su suka tsaya a kai. Abin da kawai ya kasance nashi kawo mata ne da neman gida a ina yake so kawai shine nashi. Ishirat da Asiya ba su ji daɗin shagalin nan sosai ba saboda sun yi nauyi sosai. Rabi'a da Ruƙayya matar Habib ne suke gida, kai kai da komowa suke ta jagele. Alhamdulillah, yanzu kafar Rabi'a yana nan ya samu lafiya, tana tafiya. In ba ma ka san ta samu matsalan ba, ba za ka ce ta yi accident ɗin ba, ba za ka ga wata alama ba. Rabi'a sosai da sosai take kula da Asiya, tana lelenta, ba ta iya yin komai yanzu. Har gwanda Ishirat ma tana iya yin wani abu. Dan ma na Jamu ya koma wajen Anti Zuwaira da zama har sai ta haihu ne ma. Akasin ita Asiya, dama hutu kawai take samu, daga wanka sai cin abinci shine aikinta. Mahaifiyar Asiya ba ta yi murna sosai ba da cikin Asiya, domin kuwa kullum cikin aiko mata da abin kwaɗayi take. Mahaifinta ma haka, a halin yanzu ya daina tafiye-tafiyen tsiranin nan. Jamilu ya ba shi kuɗi mai yawa ya fara business, don har Kwatano yake zuwa yanzu. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya. Bayan wani lokaci, da misalin ƙarfe 5:30 na yammaci, zaune take akan kujera ta jinginu, gefenta ko plate ne mai ɗauke da fruit kala-kala, tana ci tana kallon wani season film. Ishirat kenan. Gefenta kuwa Ishfaq ne a zaune yana danna laptop, da alama aiki yake. Wayar Ishirat ta yi ƙara, kira ake, kuma wayar tana gefe tana caji. Yunƙurin tashi ta yi don ta ɗauka, ya ce, a'a, just sit down, bara na ɗauko miki. Ya je ya ɗauko mata tare da kallon screen ɗin, ya ce, sweetheart. Murmushi ta yi sannan ta ce, Allah sarki ummi ta. Miƙa mata wayar ya yi sannan ya ce ya je ya ci gaba da aikinsa. Thank you, ta ce sannan ta yi receiving na wayar tare da sallama. Tunda ta fara wayar can sai kawai ta ɓata fuska, sannan ta ce, to ummi, yanzu ba za a ɗaga ba? Can sai ta ce, to shikenan. Kamar wacce za ta yi kuka ta ce, sai an jima, a gaida Abba. Ta katse kira. Ishfaq, wadda dama yana jinta, ya ajiye laptop ɗinsa ya bar aikin da yake, zo kusa da ita. Ya aka yi ne? Me ya faru? Me ya taɓa ki kike son yin kuka? Cike da son kuka ta ce mai, wai an saka ranar auren su ya Jami da ya Jumaima, har ma da Sista Sadiya. Wow, masha Allah, abinda Ishfaq ya ce kenan. To menene, baki so su yi auren ne? Ishirat ta ce, ba wai bana so ba ne, date ɗin ne wallahi, da sun ɗaga. Haba dan Allah Ishirat, me kike haka ne? Ke fa kin yi aure, how many shekara yanzu da aurenki? Ai yana da kyau ki zo musu su ma su yi. Duka duka menene wannan? 12 fa ga wannan watan ne kuma ka san. Kafin ta ƙarisa ya rungume ta dan ta fara hawaye za ta yi kuka, sannan ya ce, eh, na sani, lokacin ki kenan. Don't worry, kina haihuwa da safe in kika huta zan kai ki da yamma. Ya yi magana tare da shafo bayan ta alamar rarrashi.
Allah sarki, wannan kenan cikin littafinmu mai taken So da Zargi, rubutawa Maryam Aliyu Ahmad. Dariya Ishirat ta yi, ta san faɗa kawai yake yi don ta yi shiru. Ya ce ba za ta je gida haihuwa ba. Wata 9 cif cif da auren su Asiya, Allah ya albarkace su da samun santala santalan 'ya'ya har guda biyu mata, kyawawa masu kama da ita, sai dai ɗayan ta fi kama da ubanta. Murna a gun Jamilu kamar yau aka fara mai haihuwa. Rabi'a ta yi murna sosai domin kuwa ranar suna yara ɗayan ta ci suna Rabi'a, wacce ake kira da Jasmine. Rabi'a ta yi murna sosai har da kuka na wannan kara da aka yi mata. Ɗayan ta ci suna Zainab, wato mahaifiyar Asiya kenan, wadda ake kira da Jasara. Washe gari kuwa Ishirat ita ma ta haifo nata santaleliyar yarinya mai kama da ita. Shi ma Ishfaq ya yi murna, iyayensa ma sun yi murna sosai. Iyayen Ishirat ɗin ma haka, inda suka gama har su momi ranar suna sai da suka zo. Yarinya ta ci sunan Maimuna, wato mahaifiyar Ishirat, ana kiranta da Dana, Dana, Dana. Oho. Aiko Ishirat na yin 40 ta je gida, inda sai da ta zaga gidajen yayun nan nata kaf, masha Allah. Dukansu hankali kwance, domin ko har aiki ya zami tana yi, domin dama Abba ya ce ba za ta yi ba sai ta yi aure idan mijinta ya amince. Tana da kishiya, to sai dai alhamdulillah, babu laifi, suna zaman lafiya, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ya Jumaima kuwa dama ita lauya ce, wani alƙali ne kawai suka yi aure, dama matarsa ta rasu. Sadiya kuwa saurayi ta aura wadda iyayensa suka rasu suka bar mishi dukiya mai tarin yawa. Kullum cikin kula da ita yake, cikin kuka in ta tuno da mahaifiyarta. Babanta na zuwa time to time yana duba ta. Su ma su Fa'iza, wato matar Auwal, da Ruƙayya matar Habib, kamar haɗin baki, rana ɗaya suka haihu. Yayin da Fa'iza ta haifi mace wadda ta ci sunan Suwaiba, kuma da sunanta ake kiranta. Yayin da Ruƙayya kuma ta haifo ɗa namiji, dama yaranta biyu duk maza ne, Safwan da kuma Imran, sai kuma wannan Ishfaq wadda ya ci sunan aminin babansa. Ai ba Ishfaq kaɗai ba, hatta ni kaina sai da na taka rawar gani saboda sunan nan da aka saka. Dadi ma haka, mahaifin Ishfaq, har momi, domin kuwa akwatuna huɗu muka haɗa, kaya ba kaɗan ba, sai wadda ya gani. Dadi ya ba da kuɗi an buɗe mai akawun aka zuba masa saboda jin daɗin takwaran da aka yi. Rayuwa kenan. Sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka dai zan iya cewa masha Allahu la quwwata illa billah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna So da Zargi. Ya Ubangiji Allah, kuskuren da ke ciki ina mai roƙonka da ka yafe mini abin da na yi na kuskure. Masu sauraro, da fatan kuma za ku fahimci darasin da ke cikin wannan labarin. Haka zalika kuma ina fata ku nishaɗantu, ku wa'azantu, kana ku faɗaku da shi. Wanda na ɓata wa rai a cikin wannan ɗan takaitaccen labarin kuma ya yi haƙuri ya yafe mini. Allah ka sada mu da alkhairin da ke cikinsa. Faɗakarwar da ke cikin wannan labari abu ne da yake bayyane. Matan aure a kiyaye da ɗaukan wayar miji, most especially shiga masa cikin chatting nashi ko karanta mai private message nashi. Baki san me zaki gani ba, hankalinki zai iya ɗauka ko ba zai iya ɗauka ba. Aka ce ƙazantar da ido bai gani ba. To ki kula da kyau ‘yar uwa, kar ki je ki ga abin da zai hana ki kwanciyar hankali ko ya hana ki bacci, ya hana ki samun sukuni. Da fatan za ku kiyaye wannan, ‘yan uwa mata. Haka zalika abu na gaba, ƙawayen banza, shi ma a kiyaye ‘yar uwa. Duk wacce ba za ta baki shawara na gari ba, ba za ta baki shawaran arziki ba, to ba ƙawarki ba ce, ba ta dace da ke ba. Ki kula da kyau, ki san da wacce za ki yi ƙawance. Haka zalika kuma sirrin mijinki sirrinki ne, sirrin aurenki sirrinki ne. Ko iyaye bai kamata ki su san da matsalan gidanki ba, in ba ya zamo dole ba. In ya zamo dole ma ba kowanne ba. Sai mu kiyaye da wannan. Da fatan dai kun fahimci menene wannan labarin yake tafe da shi. Wannan fa kaɗan daga ciki ne yasa na ɗan ɗauko. Allah ya sa dai a ɗauki darasin da ya dace a wannan littafi mai suna So da Zargi. Abin da yake ba daidai ɗin ba, ku tattara ku yi watsi da shi.
Sai mun haɗu a littafi na gaba wanda zai zo nan ba da jimawa ba, shi ma da nashi salon, wato wasu mazan. Sunan labarinmu na gaba kenan, Wasu Mazan. Wasu Mazan. To, za mu ga me wasu mazan suka yi. Domin jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Fatan alkhairi. Kada dai ku manta da sunan labarinmu na gaba, Wasu Mazan.